Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Ga duk waɗanda suke bibiye da mu, wato wasu sun san cewa muna da VIP group namu wanda babu abin da muke aiwatarwa a wannan VIP ɗin illa bayar da signals kan yadda mutane za su ringa samun amfanuwa na wato wannan forex trading ɗin nan. Alal haƙiƙa yana da groups guda biyu. A dukkaninsu guda very very important. Akwai VIP 1, which is na ba da signal, wanda muka sanya price ɗin shi shine $30. $30 muka sa shi $30, which is equivalent to kusan 20,000 right now. Sorry, kusan 25,000 right now as of the dollar yadda take rising. But sai muka ga yanayin request na mutane, sai muka ce let's mu dropping ɗin wannan kuɗin, ya zama da cewa wato mun yi dropping ɗin kuɗin nan, ya dawo wato abin da ake kira da 15,000 naira, which is very very fair ga duk waɗanda suke nema su shiga cikin VIP ɗina. A wannan shine monthly subscription. Alal haƙiƙa akwai benefit sosai da sosai kasancewanka a cikin VIP. Yau na bada signal guda ɗaya, na ce sell zau, wanda zan nuna muku wato update dangane da ainihin wato signal na wannan. Wani ƙaramin account ne, wato wani na challenge account ne ake ƙoƙari a yi passing ne shi, but still ina muku video ne because of yana cikin wanda nake yin video. In my live account I already make some profit, which is very reasonable amount of profit. Mun samu kuɗi. So abinda nake so gane shi na ga chart ɗina is flying like this. Gani da duk waɗanda suke cikin VIP ɗina, wato waɗanda suke bibiye da ni, wato mu nake koya musu yadda ake trading na wato market, they already know mu ba ma buƙatar wani indicators, ba ma buƙatar komai. Wanda kuma in the next video wanda nake ƙoƙarin yi covering da zan tura musu kwanan nan shine bayani akan support and resistance, which is very very important, the secret na yadda ake trading na support and resistance. Ba wai randomly in ka zo kai trading ka zo ka zana support and resistance then you will make an entry ba, ba haka bane ba. Akwai secret abubuwa waɗanda you have to follow them kafin ka zana support and resistance ɗinka. Yawanci mutane, you will fail. 98% of traders are always failed idan duk lokacin da suka zana support and resistance, due to ba su san fact na ina ne ya kamata, me support, me yasa ma support ɗin nan ya zama is a key level for you da za ka fara wato buying ɗin, wato pair za ka fara buying a wajen. Sannan kuma wani irin assurance gare ka akan cewa that support is a very very good support point that will respect your analysis. Waɗannan abubuwan da are very very important waɗanda za mu cover ɗinsu a VIP videos ɗinmu. Na faɗa kuma zan ƙara faɗa, da yardar Allah duk waɗanda suke cikin VIP ɗina, once na gama kammala waɗannan bidiyoyin na wani tura musu suka fara kallo, to a lokacin ne mu kuma za mu buɗe Zoom class, sannan zan buɗe VIP ɗin ya zama da kowa yana iya yin magana tare da yin mapping da analysis akan yaya za mu rinka ma shiga market ɗin. Wato yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake tunanin cewa manya-manya da zan aiwatar da su a nan arewa, ya zama na cewa mun buɗe academy namu wanda mutane da dama za su samu financial freedom na wato fita daga talauci akan abin da ya danganci wato online business like this forex. Wato akwai abubuwa da dama which is da ya kamata a ce kun sani a duk lokacin da kuke so ku yi forex trading. Abu na farko shine you need to have a capital. In ana magana capital, ba wai ana magana only you come with $20, $20 only, sannan wai ka ringa tunanin kai wai you will be making profit out of it. $20 is a money right now, saboda yanayi na wato dollar ta sauka ko ta faɗi ko ta wani abin da so dala tana nan tana ta wato warwatsi, tana hawa sama. So $20 is reasonable amount of money, but you have to come market with at least $100. Kun san out of this $100, once kai manage risk management ɗinka, ya zama kana da risk management mai kyau, daily for my own signal you will be making at least $20 or you will be making $15. $15 a yanzu a rayuwar mu ta 'yan Najeriya, it will be enough for you.
$10 kawai is almost nawa yanzu? $10 is almost 8,000 zuwa 9,000. To in ka samu $15, kana da naira kusan 15,000. Kana da kusan 13,000 zuwa 12 zuwa 13 da wani abu. Tunda dala is very very expensive right now. So wannan kuɗin in kai magidanci ne da sauransu, it will be enough for you ka gabatar da waɗansu abubuwa. So meaning abin da nake so gane, only $100 ta iya satisfying ɗinka. Despite that, muna ba da signal sometimes a day. I will be making sure that mun fita da profit ne, ba wai faɗuwa ba. Ya danganta da how you manage to do the trade. Kun gane? Waɗansu ba su iya su trading ɗin ba. Wani zai fara trading, he will start it with 0.0 0.5 ko kuma ya ce 0.01. Later idan ya yi lost, sai another trade sai sa 0.02, which is very bad. Idan kai haka, kamar kana gambling in the market ne. You have to respect your money management. Number one, ya kamata ka ringa respecting money management ɗinka. Sannan ya zamana lot size ɗin da kake amfani da shi, you never change it, you will never change it. Sannan kuma akwai wani another mistake da mutane suke. Once kana da 0.01, market ta yi against ɗinka, ta yi sama, kana kan buy ne, let's assume sai ta yi ƙasa. Then idan ta yi ƙasan nan, wasu sai ga sun ƙara 0.01 a ƙasan nan. Despite that, ba su san cewa it will still go down. Idan ya je down ɗin nan, so ya baka menene? Ya baka faɗuwa. Let's assume kai closing, then sai aka ƙara baka wani signal, sai ka ƙara sa the same lot size 0.01, sai wannan signal ita zai ma take profit. A wannan take profit da you still need another entry, sannan ka ƙara samu wannan. So in kuma lokacin muka ce mu mun gama trade ɗin mu fa, sai you have to wait for tomorrow, sai ka jira gobe. Goben ma idan ta yi, in aka zo aka samu problem, ka zo ka ƙara irin wannan shirman, you still have lost. But in Allah ya taimaka, we recover the money. So a ne Allah ya taimake ka shine ka mai da kuɗin da ka faɗi kan wannan na ƙarshen nan da ƙasa, wato wannan kenan, ka faɗi ka dawo da kuɗin shi. Kun gane? Haka trading ɗin ta wani wajen yake. So abin da nake so gane shine is very very important ku zama kuna respecting money management ɗinku. Once what ko da wani lokaci da za ku yi trading, try to respect your money management. Kun gane? So now I will take you to my VIP group, which is Monetary Signals. I currently have about 16 subscribers. Let's check the progress of this group tare da ni da ku gabaki ɗaya, magani za mu iya ko ba za mu iya ba. So I created this channel on October 1, on October 26th shine na sa ma mutane they should buy gold, they should buy, sell XAU. Kun gane? Sai ya zama ya ba mu kusan 19 profit. I always recommend my people to set break even. Break even shine idan market ya tafi to at least 20 pips, za ka dawo da shi zuwa entry point ɗinka. So let's assume we make a loss here. Kun gane? We lost here. Let's assume we lost here. Wannan mun yi lost ɗin shi tunda dai gashi ma already yana cikin profit. So now what about the order? Kun gane? What about this order? Idan ya zama na cewa that one we lost, kun gani? So what about this one? Idan mun yi lost ɗin shi, daga a ce mun yi lost ɗin shi, ga wani nan, wannan wanda na bayar already 30 pips. Always set break even to secure your profit. Kun gane? To now 34 pips in good profit. Buy down now, TP 40 pips. Na ce alhamdulillah, about to hit our TP. You can close manually tunda na ba da TP. So wayanda suka yi holding din, wato sell ɗin nan, shine ce musu you have not recover your losses now because of mun tafi 40 pips. Kun gani? 39.40 US dollars, gashi nan kuna kallo. Sannan kuma nan gashi nan minus 40 pips plus 60 pips, mun zo mun yi additional. Very good example, idan kana amfani da 0.01, let's say ya baka 40 pips, zai baka $44. To nan kuma ka zo ka samu $6. You have now additional $2. Kun gane? Kun gane? Tunda ya tafi zuwa wannan pips ɗin da muka yi magana kai. So na ce risk trade.
Na ce musu risky trade, buy XAU now. If you took this trade, candle remove SL. Sai na ce musu in profit, close now with small profit. So wannan ya fita daga. Let's wait for US session to come. I predict XAU USD will fall down to 100, to at least 100 pips or more. Sai na ce musu sell XAU now. Kun ga abin da ya faru, 35 pips, close now, 48 pips down. Wuhu. Sai na ce musu a lokacin da ya ƙara yin ƙasa sosai da so, do you believe this? Na ce musu ga yanda abin ya faru, wato ya fita zuwa 48 pips, we recovered it, we make this profits. Gashi nan na ce musu let's go. Lokacin da na ba su wannan signal din na 1663 TP and SL updated, kuma ga lokacin da na yi update, kun gani profit sosai da sosai, 0.15. Ga kuɗin da muke samu, $42 20. Alhamdulillah, 80 pips done. Lokacin da ya shiga zuwa 80 pips, 80 pips a 0.01, you have $8. See you guys tomorrow. All TP hit gabaki ɗaya, ya yi hitting mana take profits mu zuwa, I think then wannan da yake kusan 40 something US dollars ne da ya bani kusan $59. Wannan na ƙasa ya bani kusan 40 $40. So a lokacin ne sai na ce buy, buy all the way. Kun ga wannan da ne hold ɗin shi ya bani abin da ya kai $120 kenan lokacin da ne wannan. Sai na saki bidiyo ɗina, XAU sell now, running 20 pip TP hit 50 pips. Kun ga lokacin da na ce ya hitting take profit 50 pips. Good morning trader, buy XAU now, remove SL and add another entry. Price updated, we change SL and TP. Let's wait for US session. Minus 80 pip, we shall recover this. Sai na ce musu minus 80 pips, we shall recover this. Mun samu faɗuwa wacce take heavy faɗuwa. Buy stop order, sai na ba su wannan order activated, manage your risk management. Kun ga lokacin da na recover din, almost recover my loss. I'm done, recovered successfully. Kun gani, gashi ina nuna muku da sanu. When you take risks, you learn that there will be times when you succeed and there will be times when you fail, and both are equally important. Ina faɗa mutane daga wannan risk reward, yanda ake risk management da sauransu da na yi bidiyo akai. We still handle this trade. Buy stop order da na faɗa, to yana cikin profit. Sai na ce buy XAU whenever price move 20 pips, candle set break even. Sai na ce sell GBP USD. Gashi nan sat forex da lokacin da na sa sell XAU, I predict sell GBP USD. Na ce masa running in profit 15 pips, 30 pips profit guys. Ga lokacin da na bayar da signal. Kun gane? So wannan na bayar da shi akan yadda ake setting set break even ne. Sannan kuma ga signal din yadda ta fita da sauransu. Ga lokacin da muke cikin profit wanda muka duba kusan 8 something US dollars ne da ƙaramin losses ma ya bani wannan. Let's all get ready for US session. TP smash shine 40 pips on close now with 80 pips profit. Kun ga sell ɗin nan wanda muka yi minus 80, yanzu already na ba da signal inda we recover the lost. Sell GBP USD now, 75 pips running in good profit. Kun gani, mun samu profit dangane da shi. November 1, 15 pips, 30 pips, gashi nan dai duk kuna gani. Gashi nan 90 pips, 60 pips haka. I would drop signal now. XAU USD take profit hit. Kun gani, ina bayar da shi na ce take profit hit. All TP hit 55 pips now. Ga yanayin da muke trading, kun gani, 0.25 25. Kun kuɗin da na samu da shi, kun ga at last ga abin da yake babba ne, 32.32 35 da sauransu. Take profit hit da sauransu. GBP JPY, aham, gashi nan ita ma din mun samu profit da ita, alhamdulillah. That's how we trade the VIP group. Then I will be glad to get you all there. Last signal da na bayar kuma kowanne shi it hit profit 0.23 23, $109, $109, which is very good amount of money da ya kamata a ce mun fita daga profit da shi tare da shi. So duk wanda yake da sha'awa ya shiga domin ya rinka samun wato ilimi, zai shiga mentorship group dina ne, which is 50,000 naira. Sannan kuma signal group dina 15,000 naira monthly subscription. Da ɗan ƙaramin jarin ka, insha Allah you make a lot of money in our group and we will kill the market together with you. So you guys, this is the last of this video. Kada ku manta ko da yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin tawa, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda dukkan waɗansu information za ku rinka samun su a kai tsaye da zarar mun yi bayani a kai. Don ne nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye.